Jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum. Barkan har ka sake kasance da kwaci wani sabon shiri na Abuja a Yau. Shi ne ke zuwa mutu wannan kafa ta gina tun ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a koda yaushe kan mai da hankali a nan cikin kwanan babban birnin tarayya Abuja da kewaye, wanda shi ne wanda yakan gayyato matasa maza da mata, wanda kuma wani lokacin yakan gayyato masana ko kuma masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum, mu tattauna akan musamman abin da ya shafi nan mutum birnin tarayya Abuja da ke, wanda kuma ciki ikon Allah wasu lokutan mukan gayyato 'yan siyasa, wanda yau ma a cikin shirin mun gayyaci 'yan siyasa daga tsagin jam'iyyar NNPP, wato Kwankwasiya kenan, wanda za mu tattauna da su akan abin da ya shafi zaɓen da ke tafi na ƙananan hukumomi da ke tafi na nan babban birnin tarayya Abuja. Har ila yau sunana Yusuf Sholu Koro, wanda ne ke jagorancin shirin. Kafin mu shigo da bakin namu, yanzu za mu je hutun lokaci. Idan muka dawo za mu shigo da bakin namu, sannan kuma za mu shiga shirin kayin nan. Amma yanzu ku daga mu na dawowa. Tuwa masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda sanar gabata cewa ɗakin gabatar da shashin namu yau mun amshi bakuncin baki ne daga jam'iyyar nan ta adawa, wato jam'iyyar NPP da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda a daidai wani lokaci muna tare da bakin namu wanda za mu tattauna da su a game da zaɓen da ke tafi na ƙananan hukumomi da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shin jam'iyyar NPP tana cikin jam'iyyar da za a fafata da su a wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da ke tafi na nan babban birnin tarayya Abuja? Wanda nan kusa da ni daga hannun haguna ina tare da wato ɗan takarar kansila na mazaɓar Kabusa, ƙaramar hukumar birnin tarayya Abuja, wato Honorable Hamza Ismail Muhammad. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Barka.
Daga can gaba kuma muna tare da shugaban jam'iyyar NNPP ta mazaɓar Gabusa, sannan kuma shine shugaban, wato shine shugaban shugabannin jam'iyyar NNPP na mazaɓu, wato da ke nan babban birnin tarayya Abuja na jam'iyyar NNPP, wato Honorable Turaki. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Barka da zuwa.
Fatan an yi su lafiya. A Honorable, idan na zo gare ka, duba da cewa a 'yan kwanakin nan an kalli jam'iyyoyi, musamman jam'iyyar wato APC ta ba da dama ga 'yan takarkarin su suna wato siyan fom na wato neman izinin shiga fafata takara na zaɓe da ke tafi na wato na shekara ta 2020 wato da shida. Ba mu sani ba, jam'iyyar ka ta NPP an fara siya, kuma kana cikin takara, ka siya ko kana shirin siya?
Kwarai da gaske, an fara sayar da fom. A hasali ma ce ma har an riga an rufe sayar da fom a yanda INEC ta bada wato tsarin sayar da fom. Already lokaci yayi na dakatarwa, an dakatar tun 9 ga wata. Na sai fom, yanzu yana ɗaya daga cikin wanda za su fafata a zaɓe mai zuwa na 2026 insha Allah. Na sai fom ɗin takarar kansila, yanzu haka fom ɗina yana hannuna. Da yarda Allah kuma muna sa ran idan lokaci yayi na primary election, da yarda Allah muna sa ran insha Allahu za mu yi nasara.
A to duba da cewa za mu kalli a duk lokacin da aka cewa ne ya fito takara, dole daga wato mazaɓa ko yanki ko na makamancin haka, biyar dalilin da ya sa wato ya fice wannan takarar, musamman kilan ya kalli akwai jam'iyyar da take riƙe da mulki a wannan yankin. Shin me dalilin sa ka fito takarar kansila mazaɓar Kabusa?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya sosai. Har kullum ba zan gaji da faɗar cewa a duk inda ka tsinci kanka, a kuma ko ina ka tsinci kanka, ka zama mutum mai gaskiya, mai amana, mai kuma tausayin al'umma. Takarar kansila ta na fara ta ne da gwagwarmaya ta siyasa. Na fara gwagwarmayar siyasa, muna gwagwarmaya, kuma gwagwarmayar nan muna yin ta ne tsakani da Allah domin ci gaban al'umma. Wato takarar siyasa na fito a NNPP, jam'iyyar NNPP, wato ba na fito ba ne domin wani kasuwar biyan buƙata ta ba, na fito ne domin ci gaban al'umma. Hasali ma al'ummar yankina na Kabusa Ward su ne suka ga cancanta ta, suka ce ya kamata ka fito ka tsaya takarar kamsila a wannan yanki, duba da yanayin yadda muka ga gaskiya da amanarka, mun amince, mun yarda, insha Allah mun san cewa za ka riƙe mana amana, duba da yanayin yadda nake gudanar al'amurana da kuma mu'amalata da su jama'ar yankin. To a haka suka ga cewa na cancanci riƙe wannan muƙam, ba dan wai babu wanda za su riƙe, a'a, kawai sun duba Yanayi na gaskiyata da amanata suka bani na faɗa ba, su ne suka faɗi wannan, shine nake maimaita muku. So shine dalilin da yasa na fito takarar kansila a yankin Kabusa Ward. Kuma da yarda Allah zan yi iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na rayuwar al'umma a yankin Kabusa Ward ta inganta. Duk wani abu da ya kasance na ci gaba ne a yankin Kabusa Ward, zan iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na ga al'ummar sun amfana da wannan ci gaban. Wato a duk inda al'umma suka aminta da kai, suka danka maka amana, to ya kasance ka riƙe wannan gaskiyar da amana saboda ka bar baya mai kyau.
To honorable, kafin mu ci gaba, masu kallon mu, za mu ɗauki hutun lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗauko da kace mu. To jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa daga dan hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Honorable, barkanmu da dawowa. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kaman kana bayani, amma dama na so maka tambaya, kasancewar ta ka fito daga mazaɓar Kabusa, kamar jam'iyyar PDP ne take riƙe da wannan mazaɓa, ba ka kallon cewar kamar mutanen Kabusa sun aminta da jagoranci da jam'iyyar PDP take yi, alamu ya nuna kamar ita ne za ta ƙara ɗarewa kan kujeran?
To a zahirin gaskiya, shi sai an gwada akan san na ƙwarai, kuma dukkan alamu ya nuna jam'iyyar PDP da take mulkin Kabusa Ward ba za ta koma ba. Da yarda Allah mu za mu yi nasara, saboda su kansu jama'ar Kabusa Ward sun gaji da mulkin kama karya da ake musu, saboda dukkan wani haƙƙi nasu da ya kamata a ce an sauke gaba ɗaya ko ɗaya babu wanda aka yi musu. Hasali ma ba su ma san suna, wasu da dama daga cikin al'ummar Kabusa Ward ba su ma san akwai wani kansala a yankin ba, saboda ba su san shi ba, ba su taɓa ganin an zo ana ayyuka an ce ga yau wane ne ya sa a yi wannan aikin ba. So da dama ma zaka ji ana zancen kansala, dama akwai kansala a Kabusa Ward, sun ce akwai kansala, ku kwantar da hankalinku.
Amma mutanen Kabusa sun yaba da jagorancin shi.
A'a, ka san a ko ina kakan samu kowa yana da masoya ka ce ko, amma a zahirin gaskiya, in dai gaskiya za a fito a tsage a faɗe ta, al'ummar Kabusa Ward suna Allah wadai da wannan mulki da ake musu na kama karya a yanzu, wanda shi yasa muna ɗaya daga ciki, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka jajirce muke ƙoƙarin mu ga mun kawo yadda muka kawo ƙarshen wannan mulki na kama karya da ake musu. In Allah yadda, idan mulki ya dawo hannunmu, za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin al'ummar Kabusa Ward ta amfana da waje da dukkan wasu abubuwa da ya kamata ya kasance na more rayuwa da jin daɗi. Sannan kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin yankin ya ci gaba. Bangare duk abin da ya dace mu musu na sauƙi wanda haƙƙi ne da ya rataye a kanmu, za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun sauke wannan haƙƙin. Abin da kuma ya fi ƙarfinmu, za mu tura shi gaba domin ganin cewa wato an kauda wannan challenge ɗin, domin al'ummar yankin su farin ciki, su zauna cikin walwala da jin daɗi.
Honorable Turaki, idan na zo gare ka, duba da cewar ku ne shugabannin jam'iyya, a wasu suna ta ihu har ɗayan jam'iyyar APC cewar kamar an tsawala kuɗin wato siyan fom tun daga kan kansiloli zuwa wato ciyamomi. Kuma jam'iyyar ku haka kuka tsawala kuɗin?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. A gaskiya duka jam'iyyun da suke neman takakarin nan babu wanda ma kuɗinta ya yi karanci irin na NNPP, because ita jam'iyya ce ta talakawa. Ba mu tsawata ba saboda mu jama'a muke so, saboda mu mulki mutane inda su ma za su ji daɗi. Shi yasa kaga ƙofar mu a buɗe, wanda ko a yanzu nan da nake magana da kan nan muna da 'yan takakari na consular wajen mutane 45. Dole ne a nan za ka fahimci cewa akwai sauƙi a wannan lamarin namu na NNPP. Ba mu tsawata ba domin Allah, kuma kowa zai yi witness ɗin wannan abin da nake gaya maka.
An ɗauki dogon lokaci ba a ji 'yan takarkarin ku ba. Ba ganin zargin da ake wasu ana ganin kamar jam'iyyar APC za kuma rama baya kawai waɗannan da cikon benci ne.
Wannan magana ce kawai ta propaganda. Me zai samu mara APC baya? Me suka yi a ƙasa? Malam, kai faɗan Najeriya ne. Kai yanzu ma mutum da hankalin sai je zaɓi APC? Me ta yi? Wani project ne take da shi a ƙasa banda lalata al'umma? Ƙasa babu dimokuraɗiyya.
Kamar nan Abuja da muke, ana ganin minista ga nan ya yi gadoji, ya gyara hanyoyi, kuma gashi yana yin wasu ayyuka.
To din ya gyara gada sai me? Malam, ai dukiyarmu ne.
Dukiyanmu ne aka ba sa ya gyara, ba kuɗinsa ba ce.
Kun yadda yayin da yake nan.
Yayi domin Allah, mu ba za mu kushe ba ko kuma mu karyata abin da muke gani. Amma wannan ba zai hana mu wai mu tsorata na cin zaɓe a Abuja ba, saboda su al'umma mutum suke bi. Yau ɗin nan idan za ka kyautata musu, to dole ne ka ga jama'a sun zo sun zaɓe ka. Wannan shine magana ta adalci.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli jam'iyyar ku ta NNPP tana ɗaya daga cikin jam'iyyun da za a fito a fafata a zaɓen ƙananan hukumomi da kuma kansiloli gaba ɗaya, wato ƙananan hukumomin nan guda shida, wani tsari jam'iyyar ku ta yi domin ganin cewar kun lashe duka waɗannan wato ƙananan hukumomi?
Gaskiya muna da standard structure ɗinmu wanda muka riga muka shirya.
Kuna da tsari mai inganci.
Mai inganci wanda ba sai na zo nan na sanar da mutane, just like ina ba da linkage ne kar a je a mana illa.
Eh, haka.
Amma ba za ka fahimci haka ba sai ran da za a announcing result. Ranar za ka tabbatar cewa Honorable Turaki ya taba gaya maka cewa akwai tsari na nan a ƙasa wanda muna nan muna shiri a kai, kuma mu sai mun ba da mamaki insha Allah a wannan FCT din, saboda babu wata jam'iyya da take da farin jini irin NNPP, saboda jagoranmu ya riga ya ɗaura mu a waje na tarbiyya. Shi yasa ga duk inda ka shiga za ka yi tafiya ne hankalinka a kwance, saboda ana ganin ka an ga mutum ne mai amana. Wannan shine magana.
Na'am, to kasancewar ka fito daga karamar hukumar AMAC, ana kallon cewar ba ma'ajin wasu motsin jam'iyya wato in ba a APC ba. Hasali ma ciyaman ɗin da ke kai kwanan ya bar jam'iyyar shi ta PDP ya dawo, wato PDP ya dawo APC. Ba ka kallon wannan da APC da ba karaman barazana ba ne gare ku?
Ba abin da zai faru. Wannan ai ba yau muka saba gani ba. Kai ko siyasa ba is all about interest. Ya duba ne gani killa ba zai kai labari ba, ya gudu ya koma. Amma mu a nan NNPP da APC da PDP duka kallon irin kwandon shara muke musu, saboda mu mun san wani tsare-tsare muke a wannan FCT. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa a February 2026 da ni da kai za ka bar labari abin da na gaya maka.
Kamar ya?
Cewa mu muke da nasara a FCT insha Allah, saboda tsare-tsaren da muke da shi a hannu, muna nan mun riga mun gama komai, kawai lokaci muke jira.
Na'am, to a karamar hukumar AMAC kawai dan takarar ku na ciyaman?
Muna da 'yan takakare guda huɗu a yanzu haka so far, kuma za a yi firamare. To yanzu ba mu san wane ne asalin wanda zai tsaya ba, sai abin da firamare ta nuna mana.
Na'am, ana kallon cewar kaman ko tun da kuna tare da tafiyan wato da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne, kaman kila za ku yi kwaikwayo da tsarin da aka bi na Kano wajen fitar da wato waɗanda suka buga zaɓe na ƙananan hukumomi, cewar kawai waɗanda ake so kawai za ce kawai a rubuta sunansu an bar wannan. Irin wannan tsarin za ku bi?
Wa ya gaya maka haka ya Kano?
To ya aka yi?
Wa ya gaya maka? Ai tambaya na kai.
Eh, to masu kallo za ka ba amsa yi.
Waye ya gaya maka cewa an rubuta ne kawai aka bayar? Ba ma dimokuraɗiyya ba ke.
To ai
Mutane ne kawai yan adawa, mutum zai zo na kawai ya ce an yi kaza, an yi kaza. Babu gaskiya lamarin. Ko mutane 1000 ne suka sai fom, doka ta ba da dama ku je ku yi firamare, cancanta ake bi. Bayan ka yi firamare sai ka je general election. Mu ba koya mana wannan siyasan ba, kawai propaganda ne na mutane. Mutum ya zo na ya ce ai an bayar ne, an bayar ta ina? Wannan hankali ma ba zai ɗauka ba.
To akwai yiwuwar dai za ku bi tsari na sasanci kenan?
Ito idan sasanci an samu sasanci, ai sulhu alheri ne. Sulhu alheri ne, ba laifi ba ne. Amma wai duk mutum ya ce shi bai da a yi sai a je firamare. Idan aka je firamare, idan kai nasara shi kenan. Mu kowa ya fito ya yi nasara a firamare za mu goya masa ba, saboda jam'iyya ce mai adalci. Ba ma so wai a ce yau ga wani ya zo yana kuka da jam'iyyar mu akan cewa ba a masa adalci ba. Shi sa ga duk inda ka je a faɗin wayan nan fati da muke da shi, in dai adalci kake nema, to sai ka zo jam'iyyar Kwankwasiya.
Na'am, wato cikin takarkaru ana kallon jam'iyyun nan guda uku, an ka cire APC, guda biyu na adawa har da naku guda uku, akwai jam'iyyar PDP, akwai jam'iyyar SDP, wanda dukkaninsu suna da 'yan takara. Kana ganin suka gayyace ku da zuwa haɗin gwiwa domin a kifar da APC, za ku amsa kiransu?
Sai dai su su zo dai su haɗa kai domin mu su mara mana ba.
To ai kuna maganan ci gaba ba, ana maganan ci, kaga sai a kifar da jam'iyya mai ci.
To da PDP da APC, waye bai tsaya, waye bai riƙe ƙasa ba? Me suka yi? Shekara nawa PDP take mulki?
Wato ba ku yaba da irin abin da suka yi
Ba abin da suke yi ne. A yau da sun yi abu ne, ai za mu fito mu yaba musu. Ai Mutane ne wanda ba mutane ba ne a rayuwansu. Su kawai interest ɗinsu da iyalinsu su ne a gabansu. Amma yau mutum ko da a party ɗin kwaɗo ya fito, idan zai yi adalci, mu mara masa baya za mu yi. Su riga sun taka rawan abin nan a baya, ba abin da muka gani. Da PDP su ma APC da suka zo suka yi, sai kuma is even worse than PDP. So to me, ba wani abin da zai sa ma in je in kalli APC ko PDP a matsayin jam'iyya. Magana ce ta adalci. Ko da party din tana da adalci, amma mutanen cikin ba su da adalci, saboda su interest ɗinsu kawai da na iyalinsu ne a gabansu.
Amma ana ganin kaman zaka mai kalangun nan ya yi aiki baje-baje a AMAC. shi sa ma Suke kallon cewar kaman zai ƙara maimaita wannan kujera na shi.
A ina ya aiki? Wani aiki in yi aiki, me yasa ba zai tsaya jam'iyyar shi ya ƙara takara ba? Idan ya yi aiki, me yasa zai gudu ya bar jam'iyyar shi ya koma jam'iyyar APC? Wannan duka kawai suna wasa da hankalinmu ne. Ina mai tabbatar maka, je ka rubuta ka aje, wannan shekara 2026 sai mun ƙarfi AMAC da izinin Allah.
Honorable Hamza Ismail, idan na dawo gare ka, duba da cewar kana daga cikin takarkaru musamman na kansila a karamar hukumar wato AMAC kenan. Anya kanan ganin jam'iyyar naku za ta iya kai bantan da kuwa?
Wannan tambayar ta kama kusan ce ta ban dariya. Wannan jam'iyyar fa da kake gani ta wuce duk yadda kake tsammani. Kamar yadda mai girma Honorable Turaki ya faɗa, jam'iyya ce already tana da standard structure, kuma tana da tsare-tsare da ta tsara domin ganin ta yi nasara. Kuma duba da yanayin al'umma da yanayin karbuwa da ta samu a wajen jama'a, hakan alƙaluma sun nuna cewa NNPP da yarda Allah a 2026 za ta karɓe FCT gaba ɗaya. In Allah yarda, a zaɓen 2026 mu za mu yi nasara, saboda jama'ar nan tana da, jam'iyyar nan tana da jama'a fiye da yadda kake tsammani. Yanzu ma a takaita ƙaramin misali, fitowar mu ke da wuya daga inda muke zuwa nan gidan TV, duk inda muka wuce aka ga jar hula, kowa cewa yake Kwankwasiya amana. Duk inda aka yi wa mutum shaida amana kuwa, tabbas kaga wannan yayi nasara, saboda ita amana, duk wanda aka yi wa shaidar amana to mutum ne nagartaccen mutum mai gaskiya, kuma an yarda da cewa eh, mutum ne mai amana.
To amma ba ganin masu cewa Kwankwasiya amanan nan a baki ne suke faɗa, kila bai kai zuci ba?
A ai ba zancen a baki bane, ai ita amanar da gaskiya amanar ce, saboda idan ka duba irin ayyukan da suke yi, ai daga nan aka samu amanar. In ka duba irin ayyukan da suke yi, ayyuka ne amanar jama'a, al'umma ne suka danka musu amanar jama'a. So don haka wannan nauyin da suke sauƙi na jama'a, su ɗau wannan ɗan wane ya dan wanda ba ɗan kowa ba, a mayar da shi ɗan ya zama wani al'umma, a yi masa ayyuka su wadata, a wadata su, musamman abubuwan da yake faruwa a jihar Kano yanzu. Idan ka duba al'ummar jihar Kano suna farin ciki, suna maraba da wannan gwamnati ta NNPP, duba da yadda gwamna yake tsindama al'umma a cikin alkhairi. Idan ka duba misali, ina ganin a kwanan nan ba a daɗe ba, akwai tsofin kansiloli wanda gwamnatin baya ta APC ta riƙe musu kuɗaɗe, ta hana su a shekarun baya. To yanzu gwamna ya fito ya sallami wannan al'umma, an ba su kuɗi, an sallame su ba zato babu tsammani, ya sa su a cikin farin ciki. A yara da ake ɗauka a kai su ƙasashen waje scholarship ba tare da ko sisin kwabansa ba, a ɗauki nauyin su. Sannan kuma 'yan fansho ma ga su nan da duk aka riƙe musu a baya aka hana su.
Wannan kuɗi da kake magana an sallami tsofin kansiloli, a shugaban jami'ar APC kuma tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya ce wannan almubazzaranci ake da wato kuɗaɗen al'umma. Wasu kuma 'yan jihar Kano suna kallon cewa wannan kuɗin a yaukon a ce a bi da shi a haka, a Kano tana fama da matsalar ruwa, da can gurin aka kai.
To a zahirin gaskiya, shi da ya ce almubazzaranci ake da kuɗin, ta ya za ka riƙe haƙƙin al'umma sannan kuma an samu wani ya zo ya biya su, kuma ka ce ana almubazzaranci da kuɗin? Kaga hakan ya nuna ma cewa jam'iyyar APC ba adala ba ce, ita ba haƙƙin al'umma ba ne ko buƙatun al'umma a gabanta. Ita nata interest din nata dai, kamar yadda Honorable ya faɗa, da na iyalanta kowai shi ta sani, biyan buƙatar kanta, me ya za a yi. Hasali ma yanzu su shirye-shiryen da suke fa, ko ta halin kakaso suke sai sun ƙwace zaɓe, sai sun sake dawowa mulki, wanda kuma da yarda Allah A wannan mun riga mun ga an yi walƙiya ta haska, mun ga yanayin kamun ludayinsu, ƙarshen su ya zo in Allah yarda. Kuma zancen matsaloli, ai babu wani aiki da za ka gani a jihar Kano ko wata matsala a jihar Kano da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya san da ita bai magance ta ba. Sai dai ka ce ana ƙoƙarin, ana kan wato solving. Amma ina ma ake matsalar ruwa a jihar Kano? Wane yanki? Wane yankin kenan ake matsalar ruwa? Ai a jihar Kano, tunda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo jihar Kano, matsalolin ruwa suka kau. Al'ummar Kano, ni faɗan Kano ne municipal, to kuma ina ake matsalar? Ba wani inda. Kawai duk wannan ce na mutane domin a bata mutum wato shugabancin. Kuma wanda ya gaba ya riga ya gaba. Al'ummar nan fa su ake mulka, suka fito suka ce mun ji mun gani, mun yarda da ingancin, kuma kana mana abin da ya dace. Ko yanzu gobe aka tara ta, za ka ga al'ummar jihar Kano ko ina ka ga za ka ga jar hula. To ba sa jin daɗin mulkin nasu za su fito su dinga wannan tururuwar? Ai al'ummar jihar Kano yanzu misali, inda aka ce maka mutum ɗan jam'iyyar NNPP ne, to ka tabbata in har kaga an bashi takara, to jam'iyyar ta yarda da ingancin sa, al'umma kuma sun yarda. Kuma ita jam'iyyar tana amfani da wani abu, ba wai iya tana abu iya tantancewar da za ta yi maka ba, a'a, tana ji daga al'umma, ta ji ya rayuwar wannan mu'amalarsa take da al'umma, ya gaskiyarsa take, ya amanarsa take, zai iya riƙewa in mun bashi ko kuma ba zai iya ba. Kafin ka gama har an ma fara janka a jiki ko kuma an goya maka baya. To ita wannan shine tsarin jam'iyyar NNPP. Wannan tsari ne na Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya dora mu akan shi, tsari na adalci, na gaskiya, na amana, kuma muna jin daɗin sa. Duk inda aka ce ka riƙe gaskiya da amana, to rayuwarka za ta tafi normal, za kai kanka za ka ji ka cikin walwala. Saboda ba wai ka sa kanka farin ciki ba, a'a, ai duk wanda aka kaga ya kasance interest ɗin kansa shine na shi ya sani kawai, to ba wannan mutumin in ka bincike shi ba cikin farin ciki. Yau abin da zai sa ni farin ciki shine a ce na sa wane da wane farin ciki, in sun gani su ma suna jin farin ciki, suna jin daɗi, sanadiyar wane muka zama kaza, a sanadiyar wane muka samu kaza a yankin mu ko muka yi kaza. To wannan farin cikin da zaka sa al'umma shine ya kasance farin cikin ka. Kamar abu ne da ka bayar, ka ba wani, to shine rabon ka. Misali kamar abinci ko wani abin kai kyautarsa, kaga wannan wanda ka ci zuwa zaka yi ka zubar da shi, wanda ka bayar shine rabon ka.
Kasancewar ka dan takarar kansila a mazaɓar Kabusa, ƙaramar kuma Amak, idan Allah ya baku mulki, wani tsari kuke da shi wajen tallafa ma matasa?
To alhamdulillah, tsare-tsarenmu ba sai na bayyana su anan ba, amma suna nan standard. Mun riga mun zauna, mun shirya, mun tsara yadda za mu tafiyar da al'amuranmu. Babban dai abin da zan iya faɗa nan shine kawai abin da na ƙudura aniya shine da yarda Allah, in har Allah ya ba mu nasara, insha Allah ma mun yi Kabusa Ward, al'ummar Kabusa Ward za su yi farin ciki da mulkinmu, domin za mu yi dukkan abin da ya dace wajen ganin al'ummar yankin sun amfana, kuma mun sauke dukkan wani haƙƙi da yake kanmu. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen inganta wato wannan yankin namu. In Allah da matasa kuma za mu yi ƙoƙarin kowanne gwargwadon yanayin sa mu ga abin da ya dace a yi masa, wanda ya kamata in aiki ne, in ma mai dukkan dai abin da ya dace kawai iya bakin ƙoƙarin mu za mu jajirce domin ganin mun sauke dukkan wani nauyi da ya rataya a kanmu. Kamar yadda na faɗa, abin da kuma ya fi ƙarfi na zan tura shi gaba, kuma zan bibiye shi in tabbatar har wannan abin in matsala ce an yi solving ɗinta, in wata buƙata ce ya kasance sun same ta, sai na bibiye shi na tabbatar da cewa wannan al'amarin da suka danka a hannuna, haƙƙi amana da suka danka min, na sauke ta. Insha Allah zan iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na yi dukkan abubuwan da suka dace a yankin Kabusawa da yarda Allah. Kuma ba wai kamar yadda dai na faɗa a baya, wannan abun ba wai na fito bane dan domin biyan buƙatar ka, a'a, mun fito ne domin ci gaban al'umma, domin shi ci gaban al'umma shine muka sa a gaba. Kar ka manta mu ya'yan Dr. Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya dora mu akan hanya ta gari, akan tafarki na gaskiya, kuma insha Allah ba za mu watsa mai ƙasa a ida ba. Shaidar da ake mana a ko ina an ganka a ce amana nan, amana za mu riƙe ta ya daidai gwargwado. Kuma misali akwai, in ka duba zaka inda zaka san cewa shi Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ka ga ya aminta da mutum, to ya yarda da ingancinsa da kuma amanarsa. Duba da misali in ka duba kamar dan takararmu na dan takarar sanata da ya a 2023, Distinguished Senator Mubarak Ahmad Tijjani, za ka ga cewa mutum ne jajirtacce mai kishin al'umma. Duk da cewa bai samu nasara a zaɓen da ya gabata ba, To alhamdulillah, yana nan yana iya bakin ƙoƙarinsa har yanzu, yana kishin al'umma, yana tallafa musu, yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin cewa jam'iyyar ta haɓaka a nan FCT da ma Najeriya gaba ɗaya. Yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ɗaga darajar wannan jam'iyya a nan FCT.
Na Honorable Turaki, idan na zo gare ka, a duba da cewar za mu kalli kuna ta fafutuka domin ganin cewar kuma kun kafa gwamnati, musamman tun daga kan mazaɓu na kansuloli har zuwa ƙananan hukumomi. Kwatsam sai gashi a jam'iyya mai mulki wato APC ta shigo gidanku, kuma sai kwashe muku mambobi kuke yi. Ba kwa ganin cewar wannan ba ƙaramin barazana ba ne gare ku?
Wato akwai abin da mutane ba su fahimta ba. Idan mutum yana ce shi memba ne na NNPP, kuma sai yau aka waye gari aka ga ya fice, sai ka duba shi waye. Ka gane, akwai mutanen da su fa barin su ma jam'iyyar ma fa alheri ne, saboda su ba jam'iyyar ba ne a zuciyarsu, kasuwanci ne ya kawo su. Shi yasa ga ita Kwankwasiya wato wata movement ce wanda idan ba al'umma ba ne a ranka, to gaskiya malam, ba za ka iya zama wannan ba za ka iya Yawwa.
Wato za ƙara gaba.
So za ka ga ai a kullum muna addu'a cewa waɗanda suka san jam'iyyar nan ba a zuciyarsu yake ba, ya Allah ka watsa mana da su mu gansu. Kuma wallahi kullum abin da muke gani kenan. In dai kana da wata personal interest ɗinka ne, ba wai ya za a yi a samu ci gaba ba ne a ƙasa ko al'umma, to gaskiya ba za ka iya zama da mu ba, saboda mu ba kasuwanci muke yi ba a jam'iyya. A'a, mu mun fito ne mu ceci al'umma. Ya za a yi a samu mafita, ta ya za a yi kowa ya ji daɗi, ba wai kamun ba shin kama nawa. Shi yasa ga shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, in ka duba, musamman in ka je Kano, za ga babu gidan da bai taba ba. Yana iya yiwuwa kai ba ma ba, amma sai ka ga wani naka yayi ko ya tafi an ba shi ilimi. To me kake so? Nawa ne zaka bani yau da ban riƙe ba? Dubu nawa zaka miƙa mu kawai sai in sayar da yanci na? No, ba a siyasa dan aka. You shouldn't be too flexible.
Yanzu su kai ba za ka bi su APC ba?
To in bi su zuwa ina? Me a can? Me abin gani a APC da zan tafi? Menene a APC?
Wasu suna cewa Kamar jam'iyyar taku ta mutu.
Ta ya ta mutu? Idan ta mutu, yanzu ba mu da gwamna, ba mu da rep, ba mu da senate. Ai da kaɗan da kaɗan ɗan waken ƙasa zai samu yaji. Mu ya not
To ana ganin sanata ɗaya na kuma shi ma ya koma can.
Wanne a ciki? Dama nasu ne ai. Kawai ya zo ne ya ci arziki, da ya ci arziki kuma sai ya koma. Butulcin kenan ai. Ai abin da nake gaya ma kenan cewa most of them ba fa mutane ba ne a zuciyarsu. A'a, sun zo ne kawai for their personal interest. Idan suka mora sai su kauce, idan suka mora suna nan da yawa har yanzu har gobe. Mu muna nan muna addu'a, kuma za ka dinga ganin su. Shi yasa idan mutum ka ga ya fita a jam'iyyar mu, ka dube shi ya yake.
Ko?
Of course, ka dube shi ya yake. Ai in baka da aikin yi, kar ka shiga Kwankwasiya.
Ba ma za ga mafiya yawanci 'ya'yan Kwankwasiya suna koka da gashi an kafa gwamnati, amma an bar wasu sai wato kamar sun zama mabarata, wato abin da suke tunani ko kuma alkawarin da aka musu, kamar an koma an tsamaka wasu sai yan uwa da abokan arziki suke amfana da gwamnatin.
Malam, kowa ne zai samu mukami? Gwamnati ba
ka ce ma'ana an ka jima kana shan wahala, ai za dan duba ce to ga guri ka dan sarara kai ma.
Haƙuri, ai ita mukami neman mutum take yi, ba kai za ka neme ta ba. Ita nima take yi. Za a duba ne a ga eh, wannan ya cancanta, me ya yi, tun daga ward ɗinka za a bi har zuwa local government ɗinka, wani gudunmawa ka bayar, sai ta tabbatar cewa eh, ka cancanta. Ba kai za ka neme ta ba. Kana zaune ma za ta zo har gida ta same ka, an kusa ma kafa, ce ga appointment letter an kawo maka. Cancanta ne ai. To kai baka ba da gudunmawa ba, kawai ka zo kawai ka yi wani hayaniya burabura, kai damuwan ka baka.
To amma kwana ga wanda suke takarar kansila mazauna Abuja da suka fito da Kano sun ji sun koma gidan Barau, saboda sun ce can ne wato ya fi sanyi, kuma can ne da suke ganin za a yi musu adalci, saboda nan sun ɗauki dogon lokaci suna shan wahala amma ba abin da aka musu. Ba ganin wannan kamar na kaso ne?
Babu wanda kasu malam. Ita jam'iyyar NNPP ba irin wayannan jam'iyyar da kake wai sun je wanke, menene suke faɗa? Mutane sun je, kamar ni yanzu je gurin Yawwa, Ka je gurin Barau, ya ɗauki kuɗi ya baka, ka yi tarnishing image ɗinka, baka da mutunci, baka da daraja.
Sun je wanke gobe.
Sai ka duba inda ka bar wannan, me wani mukami kake riƙe da shi? Ka kasa maintaining gurin, ka tashi ka je an ɗauki 20,000, 30,000 an baka. Kuma akwai wani siyasa ɗaya da Barau yake wa mutane wanda ba su gane ba. Shi ba Barau, duran da ka je gurin shi ya ƙarfe ka, za a haska ka duniya ka ta ganka. To ka gama ganin shi kenan.
Ba za ka ƙara ganin shi ba.
Ba za ka ƙara ganin shi ba.
Saboda me?
Haka siyasan ta take. Ba irin kamar jagoran ba ne, kullum ka je za ga ƙofa a buɗe. Kullum ka je gidan Kwankwaso a Katsina Ala, in dai da jan hula ne, wallahi malam, sai an buɗe ma ƙofa ka je kun gaisa.
In ba jar hula fa?
Ko ba jan hula, dai ka zo da manufa, za a buɗe ma ka je ka gaisa da shi, kuma zai saurare ka. Amma barauran da aka ce ka je aka baka wannan
To amma yawanci wasu an ce shi in ka je gurin Kwankwaso ko na ruwa ba zai baka ba.
Wayannan kuma baka da rabo ne. Idan rabo bai
Oh, wato in baka je ranan, akwai ranakun da ake rawa kenan.
Akwai mana, akwai. Akwai in dai da rabonka, in rabonka ya rintsa, za ka ga za ce ga wannan, je kai kaza. Amma idan rabonka bai rintsa ba, wato mutane ba su gane ba, sai ga mutum yana siyasa, shi duk wani damuwan shi kawai a biya masa. Ita siyasa ba mata haka. Idan ka zama mai yawan roƙo, ba za ka zama mai mutunci a gaban 'yan siyasa ba. Ka bari su ɗauko ne su baka.
To ba ganin wasu 'yan siyasan in baka roƙe su ba sai su ce ka gwada musu girman kai, har ma lokaci ya zo ya ƙure, kila baka amfani da komai ba.
To yanzu ka roƙa ba baka ba, sai ka bar jam'iyya? Ka roƙa ba a baka ba, sai ka bar jam'iyya? Wata irin siyasa ne wannan? Ai kar ka yadda ka fara irin wayannan siyasa. Ka zamanto kai mai kishin al'umma. Ina ka fito kishi, ina za ka kishi. Kar ka yadda wai kai yau ka ci a damuwanka a baka, a baka, a baka. Shi abin da ɗan adam bai so, kaga bambancin mu da Allah kenan. Shi ɗan adam abin da bai so roƙo, shi kuma Ubangiji mu abin da ya fi so kullum ka roƙe shi. This is the two difference. So idan kai baka fahimta ba, za ka ce ai na roƙe shi, na kai mai damuwa na, bai mun ba, to saboda haka bari in bar jam'iyya. Kaga ai nan babu integrity. Za ka ga duk inda ka je, in ka koma can ma sai a zo a ce a wannan ma fa wata rana ka kira shi na ka ba shi wani abu zai koma. Haka ka zama dan nanaye, yau kana can, gobe kana nan, yau kana can, baka da wani integrity. Kowane dan siyasa wallahi tsoron ka zai dinga yi, wanda ko ka dawo yau ba za a ƙarfe ka ba, ko da an ƙarfe ka.
To amma muna kallon a Kwankwasiyan naku akwai wanda suke tafiya kuma su dawo amshe su.
Of course, ai interest din kenan. Ai abin da Machiavelli ya gaya mana, there is no permanent enemy in politics, no permanent friend, but permanent interest. Kar kai da wai ka riƙe mutum abokin gabanka saboda baya tare da jam'iyyanka. Akwai abokai na yanzu suka fita jam'iyyar mu, kuma muna good time da su.
Kuma kai ma za ka bi su?
Ha, bi sun je ina? Me zai kai ni? Su da suka je can me suka tsina? Me aka samu a can?
Wato na fahimci kanar nufin su ma ba za su zama ba, za su dawo.
A'a, kai ko ba dai muna nan ba, ba dai muna kan tafiya ba. Za ka gani ai kawo magana mai jagora ne ko da yaushe ya ce duk wanda ya zo yake so ya bar jam'iyyar mu, shi ba zai hana shi ba. Kamar mutum ne zai tsallaka titi, shi shawarar da zai baka kafin ka tsallaka, kalli hagunka kuma ka kalli damanka, saboda komi na iya faruwa da kai kafin ka tsallaka. To yawanci zaka ga duk mutumin da ka ga ya bar tafiyan jagora, sai ka same shi a cikin rikici, ba natsuwa, kuma a ko da yaushe yana da nadama.
Har Ganduje?
A'a, shi ko wani yake tura a yi mai sulu a haɗa shi da jagora. Duk yaran shi ne ba, duk wa'annan da kake gani duk yaran jagora ne, saboda shi ba yau ya fara siyasan shi ba. Tun 1990, mutumin da ya yi deputy speaker, ya yi constitutional amendment, ya yi gwamna 1999, ya yi defense minister, first in history, ya yi ambassador, ya sake yi da ya yi gwamna 2011, ya yi presidential aspirant a PDP, presidential aspirant a APC, presidential aspirant a NNPP. To me kake so kuma da wannan bawan Allah? Siyasa dai, in dai ana kiran me siyasa, wannan ya kamata a sallaba masa. Shi yasa kaga muka bai sarkin siyasan Arewa.
Wasu suna kallon cewar kwana biyu an rabu da jin motsin shi, kamar suna kallon zargin da ake zai koma APC, kuma kamar za a ba shi tikitin takara. Ya labarin wannan magana yake?
Wannan duka magana ne, surutu ne kawai na 'yan adawa, amma babu inda zai koma. Mai gida yana nan a jam'iyyar NNPP, saboda nan ita ce gatan shi. Saboda mu Kaga APC da PDP da kake yawan ambata, ni na ji wayannan sunayen jam'iyyar, rai na ɓaci yake.
To amma di yayi sai.
Ya yi su, to ai da ya ga babu adalcin ne ya bar su. Ai da adalci da har yanzu da yana cikin su. Ka san shi jagora in ya shigo ku ya fahimci cewa akwai wani abubuwa da kuke da shi, hidden agenda, wanda ba benefit na mutane ba ne, to barin ku zai yi. In ya tabbatar cewa akwai issue, arrangement da ake yi ba ci gaban al'umma ba ne, saboda shi jagora number one priority din shi shine al'umma ta ko da yaushe. Shi ba indin shi ne, ina mai tabbatar maka jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana da abin da zai ci a rayuwarsa har duniya ta tashi.
Na to wannan za mu dan ji hutun takaitaccen lokaci da muka da shirin namu zai masu kallon mu har ila kuna ta sashen Kaftan TV a cikin wannan shirin da ke zuwa muku na Abuja a yau, a da muka amshi a wato bakuncin zaratan 'yan siyasa daga jam'iyyar PP, wato jam'iyyar Kwankwasiya Amana da lokaci. Masu kallon mu, yanzu za mu ji takaitaccen lokaci da muka da shirin namu zai dawo, ku dakace mu. Jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Honorable, barkanmu da dawa. A duba da cewar mun ɗauki dogon lokaci muna wato tattauna da kai, zamu da koma wato gurin Honorable Hamza Ismail Muhammad. Honorable, na dawo gare ka. A duba da cewar ita wannan jam'iyya ta ku tana da gwamnati a jihar Kano, wanda kuna da gona ɗaya a ita wannan jam'iyya. A daidai wannan lokaci, wani aiki ne zaka iya cewa gwamnan ku na jihar Kano ko Abba Gida Gida yayi wanda kuna kallon cewar za ku yi tunkarin zaɓen shekara ta 2025?
To alhamdulillah, wannan ayyukan ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a bayyane suke, al'umma sun san da su, ba sai na faɗa ko kai za ka san ayyukan da ya a jihar Kano. Abu na farko, kaga babban abu kamar ita shi slogan na jam'iyyar mu da ake cewa NNPP Education for All, suna mayar da hankali, ita jam'iyyar mu tana mayar da hankali akan education, wato ilimi, ilmantar da al'umma, wanda duk al'umman aka ce babu ilimi, to gaskiya al'umma za ka ganta ba za ta tafi yadda ya kamata ba, za a dinga samun matsalolika da sauransu, saboda inda aka ce jahilci ya yi yawa, to jahilci in ja suka ce ya fa wuka ciwo. So al'umma tana focusing, ita jam'iyyar tana focusing akan wato ilimi. Sannan kuma ka duba ilimin fa, ba iya nan gida Najeriya ake wannan ake barin yaran al'umma ba. Akan ɗauki yaran mara wanda ba yara wanda iyayensu ba su da ƙarfi a kai su Turai domin su je siyo karatu. A nan gida Najeriya ma haka, akan samu makarantu a tura yara a ɗau nauyinsu, scholarship, a ɗau nauyinsu tun daga farko har zuwa ƙarshe. Sannan haka neighboring state haka duk ana kai da sauran ƙasashe da muke makotantaka da su da sauran ƙasashe na duniya, ba inda ba a kai al'umma. Abu na biyu, 'yan fansho da lokacin tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da aka riƙe musu kuɗi aka hana su, yanzu gwamna duk ya zo ya sallame su wajen sono ana sallamar al'umma. Yanzu ka duba tsofin kansiloli wanda aka yi kwanan nan ba a jima ba, su ma nan da aka riƙe musu haƙoƙinsu, yanzu mai girma gwamna ya sallame su. Ga ayyuka nan ana raya.
NAB suna cewa wannan duk kamfen ne gwamna ya fara yi saboda ya ga wato lokacin zaɓe ya yi don a jami'ar ra'ayinsu su zo su mara mushi baya.
Wannan ba wai jan ra'ayin al'umma ba ne, a'a, su daman haƙi don haka al'umma suka zaɓe su, su daman cancanta al'umma suka zaɓa, kuma don a zo a musu aiki, kuma sannan shine ake ƙoƙarin sauƙe wannan nauyin, ake musu ayyukan da ya dace. Daman alƙawari aka ɗauka za a yi musu. Duk inda ka ga ɗan Kwankwasiya, ka san cewa Ba wai yarjejeniya, a'a, su al'umma daman sun zaɓe ka ne domin ka zo ka yi musu aiki.
yarjejeniya ne dama kai da su.
Wannan shine haƙƙin. To me ake magana? Democracy ne fa, demokradiyya muke. Democracy ita ce gwamnati ce ta al'umma wacce al'umma za su zaɓe ta domin ta zo ta yi musu abin da ya dace. To ba wai mulkin kama karya ake ko mulkin wannan ba. Don haka duk inda kaga ɗan Kwankwasiya, duk inda kaga ɗan Kwankwasiya, to mutum ne mai amana. Shi yasa al'ummar jihar Kano suke yaba mulkin Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, duba da yanayin al'amuran da yake sauke duk wannan haƙoƙi. Daman da sun kyautata mai zato sun zaɓe shi, kuma alhamdulillah yanzu buƙatunsa suna biya, ya biya, yana biya musu buƙatunsu, kuma suna jin daɗin mulkin, kuma suna farin ciki da wannan mulki na jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Dukkan wani abu da ake so gwamna yi wa jihar sa, Injiniya Abba Kabir Yusuf yana yi a jihar Kano, kuma har ma abubuwan da wanda shi yake kirkira domin duk ya faranta wa al'umma.
Duk inda kaga dan Kwankwasiya, ka san cewa shi ba wai buƙatar kansa yake wannan ba kawai. A'a, ni yanzu a yanda ka ganni nan, idan abin da na mallaka a duniya shikenan, ka zo na ga wanda yake da buƙata ya fi ni buƙatar wannan abin, zan iya ɗaukar sa in bashi. Na san cewa da yarda Allah, Allah zai duba da kyakkyawan niyyar da na yi wannan abin da shi, Allah zai mayar man da mafi alkai wanda ya fi wannan.
Idan muka dawo nan babban birnin tare Abuja, tun bayan zaɓen da aka yi na shekara 2023, wanda jam'iyyar ku ta NNPP ta ma ta fito an fafata da ita a kujerun siyasa na birnin tare Abuja, 'yan majalisar wakilai da kuma wato sanata. A daidai wannan lokaci, wanda ya muku takarar sanata ana tare da ɗinkan ma zai bar jam'iyyar. Yaya gaskiya wannan magana yake? Haka ne ko na jam'iyyar NNPP?
To, alhamdulillah, Distinguished Senator Mubarak Ahmad Tijjani yana nan a jam'iyyar NNPP daram. Hasali yana ɗaya daga cikin da shi ne ma ubanta a nan FCT, uban jam'iyya a nan Abuja, ma'ana shi ne jigonta a nan Abuja FCT. Yana nan yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin wannan jam'iyya ta haɓaka, ta ci gaba. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa a cikin kaso 100, yana ɗaya daga cikin wanda yake fasa kusan 70% na gudunmawa domin ganin jam'iyya ta ci gaba a FCT. Ba wani zancen wani, duk wannan zance ne na al'umma kawai domin su ji daɗin ba, amma babu wani APC da zai tafi. Yana nan daram a cikin jam'iyyar NNPP, yana kuma iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin wannan jam'iyya ta ci gaba kuma ta yi nasara a zaɓe mai zuwa da kuma na general, insha Allah.
Idan na dawo gari ka layo, wato Honorable Turaki, duba da cewar tun bayan zaɓen da aka ne shekara 2023 wasu ke ta kallon ma jam'iyyar taku an sa ta a kwandon shara, wato duba da cewar kila ko ba ku da mukami ne, ko ba ku da gwamnati ne, ko za ku shiga a wato haɗaka ne, ko dai abin yake a daidai wannan lokaci a mataki na ƙasa, ina jam'iyyar ku ta dosa?
To, wato ita jam'iyyar namu, kamar yadda ka sani, duka-duka fitowanta da jagora Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙarfe ta ba wata jimawa ta yi ba, amma from the beginning duk wanda ya kalli jam'iyyar nan ya san ta taka rawan gani. Ba ta yi wa a ce ka fidda jam'iyya a cikin wata 6, kuma a wannan wata 6 ɗin ka yi nasarori irin wannan, ka samu gwamna, ka samu rep wajen guda 10, ka samu sanata. Ai kaga abu ne da ya kamata a yaba. Banda wasu ma da suka fice daga jam'iyyar duk da suna da mukami suka dawo waɗansu jam'iyya. Misali, akwai waɗansu jiha ma da duk an yi nasara, amma da aka je kotu sai aka kwakwace aka ba opposition party, wanda kuma wannan ba adalci ba ne a siyasa. To wannan abun yana ƙara cin mutunci ga muka kalli fiska ta dimokuraɗiyya, wanda yau in baka da shugaban ƙasa, ko da ka ci zaɓe aka je kotu, sai ga suna ƙoƙarin su ƙwace domin su ba mutanen jam'iyyunsu. Kaga wannan ba shi da kyau a siyasance. Tunda an ce democracy ake yi, sai a bar kowa ya exercise ɗin franchise ɗin shi, kowa ya fito ya zaɓi wanda yake so. Idan kuma mutum ya zaɓi wanda yake so, a ayyana masa cewa ga wanda kake so ya ci zaɓe, ba wai a riƙe maka. Shi yasa ga waɗansu almost 30% of Nigerian and abin nan ba sa fitowa zaɓe, duba da yanayin da suke kallo cewa ai ko na fito na yi ba za a bani abin da nake so ba. Duk wannan shi yake haifar da wannan abubuwa. Kuma wannan abin in ba gyara ba, illa ce ga ƙasa. Dole ne a fito a gyara, a bar mutane su zaɓi wanda suke so. Idan talakawa sun nuna wane suke so, a bar shi su zaɓa. Kuma idan suka zaɓan, a counting musu abin da suka zaɓa. Ka duba abin da ya faru 2019 a Kano, inconclusive, first in history. Gashi dai an ba su ƙuri'a tazara ma ba nan kusa ba. Kawai a ne suka fito da wani concept na inconclusive, wanda haka muka je kotu da su aka buga, a ƙarshe suka ƙwace mana. To amma da yake Allah ba a zalimi ba ne, da suka da 2023, kai kaga yadda muka yi musu. So idan suna tunanin wannan abin shine a zuciyarsu, sai mu haɗu kuma 2027, a nan za su ƙara tabbatar da cewa wancan
Wasu suna kallon cewar kamar su Kawu Sumaila su suka ba ku nasarar nan, da ba ku ci zaɓen nan ba.
2019 Kawu Sumaila yana tare da mu ne? Dukkansu suna tare da Kwankwaso, bai kada su ba. Sai yanzu 2023 suka join ɗinmu, sai suka ba mu. Malam, magana ake yi fa na hankali. Bai yiwuwa ka zo social media ka dinga surutu. Hujja muke amfani da shi. Mu yan Kwankwasiya ba ma kwan mu sai da zakara.
Idan ka ji mun faɗa abu
To amma kamar shi Kawu Sumaila, ai da gudunmuwan shi da kuka aka kafa gwamnati.
Mu muka taimake shi ko shi ya taimake mu? Ba APC yake suka hana ticket ba, ya gudu ya zo aka bashi? Ai a APC yake, su Ganduje suka hana shi ticket, sai ya gudu ya zo gurin jagora, ya tsuguna, ya kuka, komai ba abin da bai ba. Jagora da yake shi mai tausayi ne, mai imani ne, haka ya ƙarfe shi ya je aka ba shi ticket. Shi fa rayuwar nan fa dole ne fa ka yi haƙuri fa. Idan mutum yana lokacinsa, dole ka yi haƙuri ka bar masa, kamar yadda Allah yake gaya mana, yake cewa a Kur'ani cewa mu muke ba da mulki ga wanda muke so. To a duk lokacin da ka ce za ka yi adawa da mutumin da Allah ya riga ya ɗaukaka shi a kanka, wallahi ka jawo kanka wani damuwa ne. Saboda haka gashi yanzu sun bar mu sun koma APC, amma hankali ba a kwance ba. Amma ka kalli jagoran mu ko da yaushe kamar ma wani yaro ɗan shekara 35, kwanci hankali, komai nashi ya fi nasu. Su ne kullum meeting, meeting, meeting.
To Amma na ganin kamar shi ma nan ba da jima ba zai bi Kawu.
Waye zai bi Kawu?
Kwankwaso.
Shi Kwankwaso? To an Kwankwaso ma in suka sake ma ya koma APC, ai duk wani a Kano ma an mai ritaya a siyasa.
Kamar ya?
To doka ce ta APC cewa gona shi ke da structure. Sai muka koma APC, structure ya da na haba, ina za su tafi? Ba musu ritaya ba?
Eh.
Wallahi ka je ka yi tambaya, ni na gaya maka wannan, ka ce wani rubuta ne ya gaya maka. Tsari ne na APC, gona shi yake riƙe da structure.
To ana maganan 2023 ne yanzu, kuma ba wannan tsarin ba ne.
Wani tsari ne? Waye zai riƙe structure? Ga gona, wa za ba structure?
A.
Yanzu sai ka je
Ana maganan wancan ne bayan kafin zaɓen 2023, ko kana maganan wancan doka ne tana aiki?
Tana yi har gobe kuwa. To ya za a yi a ce ga gona, ce wani structure ke hannunsa? Ta ina hankali zai ɗauka? Yanzu kana gonan Jigawa, sai a za a ce ga wani ya da jam'iyya, ɗauki structure ba shi? A'a.
To amma suna ganin ai Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyya, ka Kwankwaso dole shi ma.
Kwana nawa ya rage masa ya tafi? Rikon ƙwarya ne, ba fa zaɓen sa aka yi ba. Former governor na Nasarawa State shine bai resign fa, aka ba shi rikon ƙwarya daban da elected. Before convention za ka neme shi ma ka rasa.
Sai bayan convention za ku koma?
A'a, to wannan kuma tana na mu, ni dai ban gaya maka ba, amma dai siyasa ai kullum reading ɗinta ake. Shi yasa kaga shi jagora, za ka ga mutane suna mamaki, baya magana, baya surutu, yana iya ɗaukan shekara baka ji shi a gidan rediyo ko social media yana magana akan siyasa ba. Amma duk lokacin da zaka ga suna surutun su every hour, every month, su fito su ce kaza, jagora yayi kaza. To duk ran da ya saki wani magana na awa ɗaya, sai ga ta rusa nasu kamar ba a yi su ba. Yanzu ba gashi nan su sai camping camping APC din ma yanzu ba akwai gidan Barau, akwai gidan Ganduje ba? Sun gama wannan rigiman ko?
Eh, to amma kuma kansu haɗe yake ai, ana ganin su kullum taro suna gaisawa, kamar yadda kai ka ce ba ta da masoyi na dindindin, haka kuma ba ta da maki na dindindin.
Wani iri ka haɗe?
Suna gaisawa, suna tafawa haka da sauransu.
To gaisawan sun ga jagora ba sa gaishe shi? Ai na ciki na ciki, na ciki na ciki, ka bar ganin wannan gaisuwan nan duka.
To amma ɗaya ba ji dai daga ɓangaren su ne ya fito yana so kan wani.
Susuwa kai dai baka ji, amma mu muna ji.
Eh?
Mu muna ji, kai ne dai baka ji. Amma duk wanda ya san gidan Barau da gidan Ganduje ya san akwai faction. Kuma wannan abin ba zai, in ka ga an dina, sai Barau ya cimma nasara an bashi ticket na gwamna, kuma shi Ganduje baya yin Barau. Kaga inda matsala take.
Ke wannan ai zargi kake, ba a san me zai faru nan gaba.
Ba zargi ba ne. Inda yana yin shi, me yasa 2023 bai bashi ticket ba? Wanda a ta takarar senatorial seat din Barau, Ganduje ya so ya ƙwace, sanda Barau ya nuna masa cewa shi fa jan wuya ne, kafin ya dawo masa da kujeransa. Ai ya sai form, yana so ya zo senate ai. Ko ba ka da labari ne?
Shi wani?
Ganduje ya nemi, ya so ya nemi senate, kawai Barau ne nuna ba zai yi ba, da ya ɗauki ticket ya ba wannan Gawuna. So wannan ba wani abu ne na mamaki a siyasance ba, kawai dai asirinsu ne yake tonuwa. Kuma ma ba su ga komi ko ba sai 2027. Kuma kai da kake maganan Kwankwaso zai koma APC, wallahi ina mai tabbatar maka, duran da ka samu announcement Kwankwaso ya koma APC, to duk wayannan da kake kira mun su anan sun yi ritaya a siyasa kenan, sai dai su kwashe kayan su bar Kano. Allah Allah, su kasu ma su yi wannan fatan.
Gaba ɗaya. Lokacin Ganduje na party chairman.
Of course, shi ai tafiya zai, ka daina ma, ni ba na ma da ɗin shi a party chairman.
Shi ne ce ma sai bayan ya tafi sannan za ku duro.
A'a, in ma za mu tawan nike gaya maka, saboda shi Ganduje washe ya san ma Bola Tinubu?
Shi ba Kwankwaso ba right childhood friends ne fa, wanda fa understanding da ke tsakanin jagora da Tinubu baya tsakanin Ganduje da Tinubu ba. Shi ba kama wani pending ne, an hanging din shi ne fa, wanda ake cewa in the absence of desirable, available will represent. Shi ba fa wani mutum ba ne mai tasiri a siyasance.
To amma suna ga shugaban kasa kullum yana yaba mushi, ana ganin tun da ya zo ana ta amsan waɗanda suka bar jam'iyya, gwamnoni da tsofaffin ministoci da tsofaffin sanatoci, amma ka ce an yi hanging ɗin shi.
To ka taba ga wanda aka bashi party chairman bai yi ƙoƙari ya kawo waɗansu zuwa jam'iyya ba? Ka taba gani?
Eh, wai ma'ana a tarihi dai kamar shi din ya baza wani kafa.
Waye ne bai yi ba to?
Bai wasu ba su yi ba.
Waye bai yi ba? In dai za a ba ko ni ka bani party chairman yanda nake nan, sai na kwato maka waɗansu gwamnoni.
Ko?
Na rantse. A to me a ciki? Fahimta ne, za ku je ku zauna fa a yi yarjejeniya ba, shi ne fa.
O, yarjejeniya ne?
Yarjejeniya ne. To me a gurin? Ba wani abu ne da hankalin kawai ka ɗauka ko wani iyawansa ne. A wannan ko ɗan shekara 12 zai yi.
To ko yarjejeniyan ba ku gamsu da shi ba ne, shi yasa kuke ta jan kafa?
Shi ya nime mu wai? A ta mun fi ƙarfin Ganduje ya nime mu, ai ba samu ba ne a siyasa.
To idan muka dawo nan Abuja, tun bayan zaɓen shekarar 2027, dan takarar ku na sanata yana ina yanzu?
Sanata Mubarak Tijjani yana Abuja.
Mubarak,
In ban manta ba, ina ga ko satin nan da ya wuce ina gidansa, wanda ya kira ni ya nuna min waɗansu abun alheri da yi a FCT. Ina ga na ga buhun shinkafa sama da 100, wanda shi ba takara yake nima ba, amma ya yi distributing, wanda ni in person sanda ya bani buhu guda takwas, ya ce a rarraba mutane. To kaga abin da nake gaya maka ɗazu kenan. Ka bari ne a neme ka, ba wai kai ka dinga kwaɗayi ba. Ban mantawa ina zaune aka kira na aka ce gashi gashi. Da na zo gida kuma na ga abubuwa ne na sallah da ya bayar guduma, ya ce a je a rabawa talakawa, kuma aka ɗauka aka je aka raba talakawa. Ni kaina sanda ya bani, da ni da na ciyamomin waɗansu ward, ya ce gashi a je a rarraba musu, kyauta ya bayar saboda Allah. Ba mukami yake nema ba, ba cewa ya yi zan baka ka dawo min da shi ba. Kawai yana nuna maka cewa shi fa har yanzu yana cikin wannan jam'iyya, duk da ya fito 2023 bai yi nasara ba, amma har yanzu yana mai tabbatar cewa shi yana tare da wannan jam'iyya.
Yanzu ya fara yin kamfen kenan?
Baya neman komi for now, amma su ne backbone na siyasan FCT, saboda muna da waɗansu caucus wanda baka isa ka yi maganan siyasan FCT baka ambace su ba, irin su state chairman Honorable Dauda Yusuf, irin su Honorable Suleiman Huni, organizing secretary, irin su woman leader wanda killa kana da labarinta, Hajiya Sabdat Abdullahi, mace mai kaman maza, wanda 2023 sanda ta rikita Abuja na malam, duk inda ka je ana NNPP malam, in ka je sai ka samu matan nan a gurin. Ta yi amfani da lokacinta da dukiyanta da iya abin da ya kamata ta yi ta ga an yi nasara, kuma daga baya dai ba a yi ba, amma mun gode wa Allah, saboda a siyasance an ce failure does not mean you are a failure, but it means you have not
To zaɓen da ya gabata na shekarar 23 a nan FCT, wani darasi kuka koya?
E, darasin na makura da farko dai shine an riga an samu matsala gurin INEC.
To honorable, lokaci ya riga tafi. Cikin saƙon ɗaya, me saƙon ga al'umman babban birnin tarayya Abuja?
Sako ma ga al'umma shine a wannan zaɓen da ke zuwa na 2026, ina so al'umma su yi haƙuri, su daure, kada su biye ma wayannan 'yan 1,000, 2,000 da ake ba su yi zaɓen mutane. Su duba cancanta, waye ne in ya zo zai mana aiki.
To muna godiya. Honorable Hamza, me saƙon ga cikin saƙon ɗaya?
A taƙaice ni ma dai sako na ga al'umma shine al'umma su duba su zaɓi cancanta, kar su duba party, a su zaɓi wane ne ya cancanta zai mana aiki, wa ya dace mu zaɓa wanda zai magance mana matsalolinmu, to shi ya kamata su zaɓa ko a wace jam'iyya yake. Insha Allahu, da yarda Allah, matsalolinsu za su zo ƙarshe. Wannan shine takaitaccen sako da zan ba al'umma da game da zaɓe, insha
To muna godiya da kuka zo lafiya, Allah ya kuma da ku gida lafiya. Masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na Abuja yau. Abu da hukumar gwamnati Kaftan TV da kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma bakin da muka kasance da su a dida wato a daidai lokaci, Honorable Hamza Ismail Muhammad, dan takarar kansila mazaɓar Kabusa, sai kuma Honorable Turaki, wanda shine shugaban wato jam'iyyar NNPP a mazaɓar Kabusa. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Kurun Jami'ar. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ma'assalam.